Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku rinka samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. To kamar dai inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 7 wajen da Umma dai ta rasa bakin magana, balle Hamza da yake cikin tsananin tashin hankali. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Yana jin jiri sosai, amma haka ya ce a gwada jinin saɗi ba a saka wa Hidaya idan zai yiwu. Haka aka yi kuwa, aka gwada sai aka ga yayi daidai. Umma ta fita harabar asibitin gun masu siye da siyarwa ta siyo masa maltina da madara. Da farko kin sha yayi, sai da Umma ta rufe shi da faɗa sannan ya karɓa ya rinsa ido ya sha. Ɗaci kawai yake je a bakinsa. An ɗebi jinin Hamza da gaggawa sannan aka jona wa Hidaya da ke ta faman bacci. Wajen 11:30 na dare Umma ta ce wa Hamza, ka koma gida ka kwanta, kar a bar gidan ba kowa, ni sai na kwana da ita. Gobe sai ka kawo mana abubuwan da za mu buƙata da wurwuri kaji. Hamza da ke riƙe da hannun Hidaya ya kalli Umma cike da damuwa ya ce, Umma ki bar ni na kwana da ita mana, idan ma na tafi gidan hankali na yana nan ba zai kwanta ba wallahi. Umma ta yi murmushi ta ce, Hamza, jinyar mace ai sai mace, ka daure ka koma, idan ka kasa baccin ka tashi sai ka yi salloli ka nema wa Hidaya sauƙin wannan larura da duk wani mai fama da ita. Ya miƙe ba dan ya so bai sunkuya yana kallon Hidaya da ta zabge lokaci guda kamar wadda ta shekara tana ciwo. Addu'a yi mata sosai, hawaye na cikowa idanuwansa. A hankali ya miƙe yana shirin fita sai ga likita ya kawo takardar magungunan da ake buƙata zuwa safiya. Hamza ya karɓa ya ce wa Umma zai biya famasi ya siyo da safe ya taho da su. Ya yi wa Umma sallama ya fice yana waiwayin Hidaya da ke baccin wahala. Yana fita bakin asibitin ya ga wani famasi daga gefe suna shirin kullewa. Da hanzari ya rufe su ya roki alfarmar su duba katin da aka bashi. Mai famasi ɗin ganin Hamza a ruɗe sai ya karɓa ya duba. Magunguna ne guda 7, ya ce wa Hamza suna da guda 5, babu guda 2, sai dai idan guda 5 ɗin za a bashi in ya so ya je wani gun ya siyo guda 5. Hamza ya nemi ya san kuɗin guda 5 ɗin. Aka yi lissafin ₦37,000. Ya karɓi katin ya ce masa zai zo da safe ya kawo kuɗin sai ya karɓi maganin. Ya jima kafin ya samu abin hawa saboda dare ya fara sosai. Lokacin da ya je unguwarsa tsit, kowane gida a rufe, amma da yake akwai wutar nefa ko ina da haske tarwai. Buɗe gidan yayi ya shiga sannan ya kulle. Kai tsaye ya nufi ɗakinsa, duk jikinsa babu ƙwari. Abin duniya duk ya taru ya yi masa yawa. Babu abin da ke ɗaga masa hankali idan ya tuna ba shi da wasu kuɗi sosai. 20,000 ce ta rage masa cikin akawunt ɗinsa. Gashi baya son takurawa Umma. Dan jarin nata ba wani yawa ne da shi ba, kuma duk a ciki ake hidimar gidan. Umma bata yarda ya yi wani abin da kansa ba. Haka ya kwanta cikin tunane-tunanen yadda zai samu kuɗin maganin Hidaya. Da ya ga ya kasa bacci tilas ya miƙe ya faɗa toilet ya ɗauro alwala ya fito ya kalli gabas. Nafiloli ya dinga zabgawa, bayan ya idar ya dinga sharara addu'a. Ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya ɗan jingina yana lumshe idanuwansa da carbi a hannunsa yana ja. Shi dai bai wani samu bacci ba a daren, hankalinsa kaf yana asibiti, tunanin Umma da Hidaya. Yana idar da sallar asuba a masallaci ya dawo gida da zimmar har hada kayan tafiya asibiti. Yana shiga ɗakin sa ya ji rurin wayarsa, shi gaba ɗaya ma ya manta da ita. Kamar ya share sai kuma ya sai ya ɗauka yana dubawa. Sunan da ya gani ya yi matuƙar girgiza zuciyarsa. Take hawaye ya ciko idanuwansa a lokacin da ya kai wayar kunnensa domin amsa kiran. Wata sassanyar ajiyar zuciya ya sauke jin muryar Khalil na sallama cikin sanyin murya. Kasa amsawa ya saboda hawayen da ya ratso fuskarsa. Jikinsa har wata rawa-rawa ya fara. Daga can ɓangaren Khalil ya ji Hamza bai amsa masa sallamarsa ba. Hakan ya sa yi magana a hankali cikin kankanuwar murya tamkar ta marasa lafiya. Aboki, kana tare da ni? Hamza ya zame ya zauna bakin gado yana numfarfashi. Duk da ya ji matuƙar farin cikin jin muryar Khalil, amma cike yake da jin haushin kin neman sa da yayi. Kuma shi ma idan ya neme shi baya samun sa. Da ƙyar Hamza ya sauke numfashi ya magana murya na rawa. Khalil, fushi nake da kai Khalil. Cikin rauni Khalil ya yi saurin tare shi da cewa ba ni da lafiya ne aboki, ka yi haƙuri. Hamza ya lumshe idanu, ƙirjinsa na bugawa saboda tunowa da Hidaya da yayi. Cikin alamun tausayawa ya ce, laifinka ya ƙaru kenan Khalil. Ka yi fushi da ni, ka ƙi fuskanta ta tsawon lokaci, ka yi rashin lafiya ta tsawon kwanaki amma baka sanar da ni ba.
Ko da bana tare da kai, ai zan iya maka addu'a, Khalil. Me yasa haka? Ka san irin tashin hankalin da na shiga kuwa? Ka san irin yadda zuciyata ta rauni akan tunanin halin da kake ciki kuwa? Ban ji daɗin abin da ka yi min ba ko kaɗan, Khalil. Zuciyata tana fushi da kai. Khalil ya maraice murya ya fara bayani. Tsaya ka ji aboki, wallahi a ranar da muka yi sa'in sani da kai akan siyan mota, ka san na kashe wayar cike da ɓacin rai saboda ka ƙi yarda. To bayan na kashe ne na ji ƙirjina yana zafi sosai saboda ɓacin rai. Shine fa ciwon zuciya na ya motsa. Sai James ne da muke zaune gida ɗaya ya kwashe ni muka tafi hospital saboda na fara fita hayyacina. Kwana na 2 ban san inda kaina yake ba. A lokacin ne aka nemi daɗi na a waya aka sanar da shi ya zo hankalinsa a tashe. A nan daɗi ya nemi sanin abin da ya tarar min da ciwon, shine James yake faɗa masa cewar bai sani ba. Shi dai kawai ya ji sanda nake waya, daga nan kuma sai tari na da nishi na ya jiyo. Shine ya kawo ni asibiti. A lokacin daɗi ya karɓi wayata ya kashe ta ma gaba ɗaya ya ɓoye ta. Shine dalilin da ko ka kira ba za ka samu ba. Kuma da na dawo hayyaci na babu yanda ban yi da daɗi ya bani na kira ka ba, amma yaki, wai sai na warware gaba ɗaya. Har kuka ni masa saboda na san na barka cikin damuwa baka jin muryata. Amma daɗi ya ƙi fuskanta ta. Yau kwana na 10 da fitowa daga hospital, amma daɗi bai koma Najeriya ba sai yau. Yana tare da ni yana lura da ni har na murmure. Yau din ma Anti Kubura ce ta ishe shi da waya shine ya tafi. Shine fa na samu na kira ka yanzu. Ka ji abin da ya faru aboki, dan Allah ka yi haƙuri. Hamza ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya saboda jin bayanin Khalil. Tausayinsa ya kama shi sosai, wannan ciwo yana wahalar da Khalil, Allah ya yi masa. Hamza ya yi magana cikin nuna kulawa. Ayya Khalil, ban sani ba ne, na yi kiran ka sau ba adadi ba na samun ka. Na yi tunanin ko har yanzu fushi kake da ni akan maganar shi yasa kake kula ni. Ni zan baka haƙuri Khalil, tun da ɓacin ran da na saka ka a ciki ne har ciwon ka ya tashi. Kai min afuwa ka yafe min Khalil. Khalil ya yi murmushi ya make murya kamar yana gaban Hamza ya magana cikin shagwaba. Ni ba zan haƙura ba sai ka yarda da wata magana da zan faɗa maka yanzu. Da sauri Hamza ya ce na amince Khalil, idan har za ta sa ka yafe min laifina. Khalil ya ɗan yi tsalle ganin ya ci gari ya ce maganar siyan mota tilas ka amince da ita. Sannan shagon nan na gidanku da ƙofar sake kallon waje za a zo a gyara shi a zuba kantoci da saro maka wayoyi na zamani sai ka dinga siyarwa. Idan ka je lectures ka dawo sai ka buɗe ka zauna, lokacin da baka nan ka samu yaro ya dinga zauna maka. Yan kuɗaɗen da zaka dinga samu za su toshe maka wata kafar, bana son zaman ka haka babu sana'ar yi aboki. Waɗannan abubuwa biyun idan ka amince da su to ni kuma zan yafe maka dalilin su. Tunda ya fara magana Hamza ke jinjina lamarin da ya san abin da zai ce kenan da bai yi alkawari ba sam. Yanzu ya zai yi kenan? Hidimar ta yi yawa, Khalil baya tausaya wa kuɗi idan ya so kashewa, ko dan ya ga Allah ya hore masa su, domin ko iya kadarorin da mahaifiyarsa ta mallaka masa kafin ta rasu suna da yawa, har da kamfanoni. Bayan ta rasu kuma ya samu gado mai ɗimbin yawa. Jan Hamza ya yi shiru ya sa Khalil ya sake magana. Har fa ka ce min a'a aboki, domin ka yi alkawari ya kamata ka cika, idan kuma kana son kuma ɓata min rai ne na koma gadon asibiti to shi kenan. Hamza ya sauƙi ajiyar zuciya, babu abin da yake tsoro irin daɗin Khalil ya ji wannan hidimar da zai masa, tunda ba ƙaunar abotarsu yake ba. Haka nan ga Umma nan a gefe, ita ma ya san ba za ta amince ba, hakan yasa ya ce da Khalil, baƙi na yi ba Khalil, amma Umma ba za ta amince ba, hidimar ta yi yawa Khalil, sannan ka tuna daɗi ma. Ya gatse shi da sauri, babu abin da zan maka yayi yawa a rayuwa. Hamza, baka san yadda kake da kima a tare da ni ba ne, ba kuma za ka gane ba. Ni dai na san ina son ka Hamza, zuciyata kullum ƙara ƙaunar ka take. Kai aboki ne na gari irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan mu samu. Batun Umma ka jingine shi gefe, zan mata bayani da kaina yadda za ta fuskance ni, ko ba kai ba. Ni na riga na saba da kyauta aboki, in dai ina da shi na fi son na yi ta bayarwa. Hakan yana sawa ina jin daɗi idan ina taimakawa wanda ba shi da shi. Sannan ka ƙyale batun daɗi, ba kuɗinsa nake ɗiba ina amfani da su ba, nawa ne, halal ɗina ne aboki. Ra'ayin daɗi na ƙin talakawa daban, ra'ayina na son taimako daban. Shi ma daɗin ina nan ina ta addu'a akan Allah ya shiryar da zuciyarsa ya gane daidai. Hamza ya yi shiru har ya kammala jin bayanin Khalil sannan ya yi magana. Duk abin da ka faɗa haka ne Khalil, na kuma gode da nuna ƙauna, yadda kake ji na a ranka haka nake jin ka a raina fiye ma da hakan. Na kuma yarda da abin da kake so, sai dai a bisa wani sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin? Khalil ya tambaya. Hamza ya ce, na yarda da batun buɗe shago, amma duk ribar da za a dinga samu sai dai mu raba biyu. Ɗaya taka ɗaya tawa, sannan kayan ciki da ka zuba suna nan a matsayin naka ba mallaka ta ba. Kawai zan kasance kamar yaron gun mai lura da shi, sannan batun mota ka ijiye shi gefe ka sauya min da mashin, ban isa hawa mota yanzu ba. Komai da limit ɗinsa Khalil, idan aka ganni da mota yanzu idanu za su yi yawa a kaina. Tunda an san talaka ne ni, idan Allah ka fahimce ni ka yarda da ni da maganata. Khalil ya sauke numfashi ya ce, na ji na amince aboki tunda haka kake so. A lokacin Hamza ya ɗaga kai ya duba agogo ya ga lokaci ya ja sosai. Ya san Umma na can na jiran shi, ga maganin Hidaya da zai siya ya kai. Da sauri ya ce da Khalil, Khalil mu yi sallama haka, Umma na can asibiti ita da Hidaya suna jira na. Bai san lokacin da ya furta hakan ba. Cikin mamaki Khalil ya ce, Umma na asibiti, waye ba lafiya, wace ce Hidaya aboki? Ya jero masa tambayoyi. Sai lokacin Hamza ya tuna ɓaramɓaramar da ya yi, domin kwata-kwata Khalil bai san da maganar Hidaya ba. Bai kuma da niyyar faɗa masa a tsukin har sai wani lokaci na daban. Amma yanzu tilas ya sanar da shi komai tun da bakinsa ya yi azarbaɓin furtawa. Cikin wani irin yanayi Hamza ya fayyace wa Khalil abubuwan da ya sani game da Hidaya tun daga ranar da ya fara ganin ta har yau. Da yake Khalil yana da matuƙar tausayi, sai gashi yana hawayen tausayin Hidaya. Ji yake a ransa ina ma ya ga Hidayan da idanuwansa. Ai kuwa tilas insha Allah zai taimaki Hidaya, zai tsaya akan al'amuranta ya zama garkuwarta, zai toshe mata duk wata ƙofa da za ta wargaza rayuwarta. Haka kawai ya ji a ransa yana son Hidaya duk da bai taɓa ganin ta ba. Lalurar Hidaya ta taɓa ransa saboda yana ganin yadda masu ciwon sikila suke shan wahala. Nan Khalil ya roƙi Hamza akan idan ya je asibiti ya yi masa filashin.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shege kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.